Rayukan mu fa ba rayukan kiyashi ba ne fa. A daina karkashe mutanen mu a zauna lafiya. Idan ba haka ba, abin da fa zai kamari da yawa. Kai, dan Allah, idan ka ci karo da bidiyon nan, dan girman Allah ka taya da sharing da reposting da dueting. Idan aka yi maka an taimake ni. Saƙona zai jira inda nake so ya je. Ina shugabanninmu na arewa? Kar ku manta fa, mu danginku ne, ku danginmu ne, ku ƴan uwanmu ne, daga cikin ku muka tsamo ku, muka wakilta ku, ku wakilce mu domin mu samu kyakkyawar shugabanci. Ina amfaninku? Ina amfaninku idan har za a rinka karkashe mutanenmu kuna ji kuna kallo ba za ku komai ba? Wani sanat ba iya tashi ya kawo motion akan zaman lafiya ko kuma akan haƙƙi ko rayuwar ƴan uwanmu da ake ƙwace musu ta ƙarfi ta yaji. Kowa motion ɗin da yake kawo akan karan kanshi ne. Ƴan uwanmu matafiya mutum 20 a karkashe su, kuma mu sa baki mu shiru. Za fa mu ɗauki mataki ba. Na rantsi da Allah, ku fito ku yi abin da ya dace. Ku fito ku yi abin da ya dace. Rayukan ƴan uwanmu ne fa. Wannan wani irin rayuwa ne? Allah ya kai mu lokacin zaɓe. Na rantsi da Allah, duk wanda bai fito ya yi magana akan wannan ba, duk mutumin da bai fito ya yi magana akan wannan ba, in dai kana matsayin shugaba.
Idan ba a ɗauki mataki ba, ran da muka yi idi za mu zo mu cire kayan idin mu kuma mu tafi ɗaukar rai. Don wallahi sai mu ɗauki ran mutane.
Kwarai ko CP.
Wallahi.
Na rantsi da Allah, in dai ba ɗauki mataki ba, ran da muka idi ranar za mu cire kayan sallan mu, mu sa kayan zuwa gona, mu zo mu ɗauki mataki, mu ma mu ɗauki rayukan ƴan uwanku wanda suke cikin arewacin Najeriya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mun ba da 24 hours, idan ba ɗauki mataki akan wannan cin zarafin mutanenmu da aka yi, matafiya wanda suka dawo daga Port Harcourt ba a jihar Edo, billahi allazi sai mun ɗauki mataki a arewacin Najeriya. Saboda wannan rainin wayan an saba yi mana, an saba yi mana wannan rainin wayan, to an kai mu bango. An kai mu bango. In dai gwamnati bata ɗauki mataki akan wannan ba, billahi lazi sai mun ɗauki mataki da hannunmu. Kuma mun ba da 24 hours daga nan zuwa ranar sallah, muna sakowa idi, idan ba ɗauki mataki ba, wallahi zan fara yanka mutanen ku. Na rantsi da Allah, idan ba ɗauki mataki ba sai mun ɗauki mataki, billahi lazi. Wannan rainin wayan ai yayi yawa. Ta ya za ka karkashe mutanen mu saboda Allah kudancin Najeriya? Mu ma fa yan ƙasa ne fa, muna da right fa, yan ƙasa ne mu ma. Wannan wani irin rainin wayo ne? Tun da wuri gwara gwamnati ta ɗauki mataki akan abin da ya faru a jihar Edo. Idan ba haka ba, wallahi ba za mu yarda ba. Saboda irin wannan kisan wulakanci da aka yi wa mutanenmu, irin wannan cin zarafi da aka yi musu, ku duba ba, har da Alƙur'ani mai girma aka rinka yayyagawa ana tattakawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayukan mutane ne fa. To wallahi ko dabbobi aka yi waƙa, ya kamata a ce hukumar kare haƙƙin dabbobi su lura da wannan abubuwan da aka yi. Wallahi cin zarafin ya yi yawa. Mutum 16, rayuwar mutum 16, ba su ci ba, ba su sha ba, ba su yi maka laifin komai ba. Matafiya kuma 'yan arewacin Najeriya, ya zama kowane daƙiƙi kenan ya zama ɗan arewacin Najeriya bolar da zai taka ya shiga cikin ta abin da yake so, ba abin da za a yi. To gaskiya wannan karan ba zai yiwu ba wallahi. Dole a ɗauki mataki akan wannan mummunar ta'asa da mutanen nan suka yi mutanenmu a hanyar dawowansu daga Fatakwal, wato a garin Edo. Idan ba haka ba, mu dai masu son zaman lafiya ne, amma a kuka da abin da zai biyo baya.
Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga 'yan adam, ɗan adam. A ce ɗan adam an masa irin wannan. Idan majalisa ta dawo, zan gabatar da ƙuduri a gabanta domin sanar da duniya halin da al'ummarmu suke ciki, da sanar da duniya rashin adalci da rashin mutunci da waɗannan mutane suka yi, kuma irin wannan abu yana faruwa. Inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin ni kaina, iyalina da jama'a da nake wakilta na yankin Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa ta Tarayyar Najeriya, nake miƙa saƙon ta'aziyyata da alhini na rashin da al'umma suka yi na 'yan uwanmu wanda suka tafi harkokinsu a wani ɓangare na ƙasan nan, suka haɗu da wasu marasa imani suka yi musu kisan gilla, kisa na wulaƙanci da ƙasƙanci. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sada su da manzon Allah, Allah ya ba wa 'yan uwansu haƙurin rashi da aka yi, Allah ya sake tabbatar da rahamarsu a gare su, domin irin wannan mutuwa ana sawa wanda ya yi ta rai da rahama.
Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga 'yan adam, ɗan adam. A ce ɗan adam an masa irin wannan. Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga 'yan adam, ɗan adam. A ce ɗan adam an masa irin wannan. Allah ya saka musu. Ina kuma ƙara kira ga ita dukkanin hukumomi waɗanda abin ya shafa su yi gaggawar tabbatar da cikakken bincike wajen fito da waɗanda suka yi wannan abin domin hukunta su, wanda wannan zai zama izina ga duk wanda zai ɗauki doka da hannunsa. A ɓangare na wakili na waɗannan al'umma, cikin yardar Ubangiji idan majalisa ta dawo zan gabatar da ƙuduri a gabanta domin sanar da duniya halin da al'ummarmu suke ciki, da sanar da duniya rashin adalci da rashin mutunci da waɗannan mutane suka yi, kuma irin wannan abu yana faruwa, da roƙo da kuma kira da waɗanda abubuwan suka shafa na su gaggauta yin cikakken bincike da kuma gabatar da waɗanda suka yi a gaban hukuma. In Allah ya yarda, na sani ni da 'yan uwana za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari har sanda Allah subhanahu wata'ala zai sa a yi waɗannan mutane adalci. Wannan ya zama darasi a gare mu na irin zaman da muke yi a ƙasar nan. Dole mu sake yin tunani, dole mu sake yin tadabburi, mu yi lura, mu duba gabas, mu duba yamma, mu ga menene halin da mu al'ummarmu muka samu kanmu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya karɓi abin da zan iya cewa shahadar su, don wanda aka ƙona ko kuma aka kashe dole muna yi masa zato na rahamar Ubangiji. Kuma ina sake roƙon mutane cewa a taya su da addu'a, kuma mu yi wa ƙasar mu addu'a. Wanda duk yake nufin mu da mummunan abu, yake ƙoƙarin aiwatar da mummunan tsarin da ke cikin zuciyarsa akan al'ummar mu, Allah ya mana maganinsa. Na gode, naku Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD, mai wakiltar Kano ta Kudu a jihar Kano, tarayyar Najeriya.
Fa a inda abubuwa suka lalace a Najeriya, suka hargitse, suka birkice, na rantse da sarkin da ke busa mun numfashi, ban ki a busa ƙaho ba. Wallahi tallahi, 'yan aljanna su yi aljanna, 'yan wuta su yi wuta, kowa ya girbe abun da ya shuka. Wallahi tallahi ban ki a yi tashin kiyama ba, kowa ya girbe abun da ya shuka. Don kawai an ce addinin Musulunci addinin zaman lafiya, Islam means peace, zaman lafiya. Zaman lafiya, na rantse da Allah, ko annabawa ne suke nan yanzu, wallahi ba za su bari mu naɗe hannunmu a ta kashe mu ɗaɗɗaya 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 a ce wai mu mu yi haƙuri ba. Wallahi zaluncin ya ishe mu haka, tun da ba mu da kowa sai Allah, shugabanninmu, malamanmu, komai da komai, wai mulkin Muslim Muslim ticket kenan, musulmi da musulmi. Wallahi Allah ya isa mana a Najeriya, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Wato a zahirin gaskiya abin da mu za mu iya cewa ba lallai maganar mu ta zamo mai daɗi ba, domin magana ce wacce take iya adalci da biyayya da za mu yi wa doka shine daga nan har ranar da za mu yi sadakar bakwai ta 'yan uwanmu. Bayan sadakar bakwai ta 'yan uwanmu, idan ba a ɗauki wani legal action da za mu kalla a matakin cewa gwamnati lalle ta yi abin da ta dace, doka ta yi abin da ya dace ba, to hakikanin gaskiya duk inda muka ga ɗan Edo tsakaninmu da shi sai mun ɗauki fansar 'yan uwanmu, wallahi azimu. Domin dukkanin ran ɗan uwanmu guda ɗaya yana daidai da ran wa'annan ahalul kitabun tsinannun mujirman, Allah ya tsine musu albarka, yana daidai da ran mutum 1000. 'Yan Ido ɗin nan akwai su a ko'ina, babu mazansu babu matansu, tunda a bainan nasu a gaban jama'a suka yi wa 'yan uwanmu wannan kisan na wulaƙanci da ƙasƙanci. To ina mai tabbatar muku da cewa duk musulmin kirki, duk ɗan arewa na kirki ya sani cewa iya lokacin da za mu iya bawa doka shine daga nan zuwa sadakar bakwai ɗin 'yan uwanmu. Amma bayan sadakar bakwai ɗin 'yan uwanmu babu wani mataki, babu wata doka, to fa wallahi za mu ɗau doka a hannunmu. Ita ce magana ta gaskiya, domin in doka ta gaza mu za mu ɗaukar wa 'yan uwanmu fansa, domin wannan abun ba abin da za a ƙyale ba ne. Surutai a midiya ba namu ba ne, wannan surutai is dozen abu ne wanda yake za a fito dai domin a ƙwararra wa al'umma gwiwa. Ina masu a fito a yi zanga-zanga yunwa, ina masu cewa a fito a yi waye, a yi bara'a, a yi wulaya, to ga lokacin ya zo.
Domin akan wannan lokacin, wallahi tallahi ba daga kafa, kowa ma ya shirya, domin sai mun ɗauki fansar jinin 'yan uwanmu. Wallahi za mu yi adalci, mu bawa doka daga nan har sadakar bakwai ta 'yan uwanmu. Amma fa daga sadakar bakwai zuwa lokacin da za a yi 40, ina mai tabbatar muku, ina mai baku yaƙinin duk wani wanda yake da relation, wani ahalin kitabi don ubansa da yake da alhaki da wannan abun. Domin doka samar da adalci take. Idan doka ta gaza samar da adalci, to wallahi dole mu ɗauki doka a hannu, kamar yadda waɗannan tsinannin suka ɗauki doka a hannu. Kai, ko dabba ba za ka yi wa kisan da aka yi wa waɗannan mutanen ba. Ko dabba ba za ka yi mata kisan da aka yi wa waɗannan mutanen ba. Saboda haka jama'a, idan kun shirya bara'a, kun shirya wulaya, kun shirya a fito ai gaba da gaba da waɗannan mutanen, wannan kisan wulakancin da suka yi suka ɗora a midiya, wallahi duk ranmu musulmi guda ɗaya ya fi mana ahalul kitabu arnan banza mutum 1000. Saboda haka 'yan Ido, ku shirya. Wallahi a gaban abin da yasa na ce ta shafi duk wani ɗan Ido, ai a bainan nasi aka rasa wanda zai hana waɗannan mutanen su wa 'yan uwanmu wannan ta'addancin, su wa 'yan uwanmu wannan kisan na wulakanci da kaskanci, kisa mafi muni, kisa na wulakanci. Idan da yau musulmi ne wannan abin, da tuni ana nan an cika midiya da kiran musulmi ɗan ta'adda ne. Ba wannan lokacin wallahi ya zama dole, ba iya surutai za a midiya ba, ɗaukan doka ce za mu yi a hannu in doka ta gaza. Wallahi in doka ta gaza, dole mu fito mu ɗauki doka a hannu, domin lokacin da za mu nuna wa mutanen nan ba tsoron su muke ji ba yayi. Lokacin da za mu nuna wa wayannan mutanen idan muka tayar, wallahi ba wani ragowar ahalin kitabi da zai ma zauna a Najeriya. Zaman lafiya da biyayya da doka ne ka haka, to wallahi babu zaman lafiya, babu biyayya ga doka in dai har za a dinga wulaƙanta rayukan ƴan uwanmu, ana musu irin wannan kisan wulakancin. Wallahi muna kira da manyan baki kuma kowa ya ji, idan yau kama mu za a yi sayan faɗa, wallahi jinin ƴan uwanmu wannan karan ba zai tafi a banza ba. In doka ta gaza, mu za mu tallafi dokar, za mu hukunta duk wani ɗan Ido domin yana da alhaki da wannan al'amarin, domin a gaban 'yan uwansu suka gasa 'yan uwanmu, mu kuma za mu biya su da mutuwa mafi muni, mafi kaskanci irin wannan wallahi.
Jama'a, assalamu alaikum. Kwarai da gaske raina ya ɓaci. Na rantse da girman Allah, abin da aka yi wa, abin da arnan Ido suka yi wa musulman Najeriya na 'yan arewacin Najeriya, wallahi wallahi Allah idan ba a ɗauko mana mataki akan abin nan ba, na rantse da girman Allah an cika tantiriyar gwamnati ce wannan. Kuma na rantse da Allah duk abin da za a yi a nemo su a hukunta su a musu daidai da abin da suka yi. Wannan shine. In ba haka ba, wallahi ana so a tayar da bala'in da a Najeriya da ba zai wanke ba. Wannan muna kirawo hankalin gwamnati ta shiga ta gane wannan abin da yake ƙoƙarin faruwa. Dan ba za mu yarda da wannan cin kashin da aka daɗe ana yi ba. 'Yan sasa fin ƙarfin gwamnati suka yi ne? Ba su fi ƙarfin gwamnati ba. Babu wanda bai fi ƙarfin gwamnati. Ko mai ne yake faruwa, hatta banditry ɗin da ake a cikin Najeriya, wallahi ba ta fi ƙarfin gwamnati ba. To wannan cin kashin yayi yawa. A biyo mu garin mu a kashe mu. Akwai right of movement. Muna da freedom ɗin da za mu ji duk inda muka ga dama a cikin Najeriya. Ai ƙasar mu ce. Sai sun je sannan sai da a kashe su. Babu security ɗin mu nan ba wadata mana security ba. Su su zo nan mu ba su muhalli, mu ba su gurin zama, mu ba su sana'a, mu mu'amalce su mu'amala mai kyau. Amma mu idan muka je can su rinka kashe mu, to ya kamata a tattalin ɗin matsalar nan tun kafin Najeriya ta shiga wani yanayin da bai kamata a ce ta shiga ba. Janyo hankalin gwamnati nake, ina amfani da wannan yaren ne wurin janyo hankalin gwamnati ta gane me yake ƙoƙarin faruwa a cikin Najeriya. Ita ya kamata ta magance wannan matsalar. Na ga shi President Bola Ahmed Tinubu ya fito ya magana, ba ma kai ya fito ya magana ba, ya sa wai mai magana da yawun sa ya magana. Ba President Bola Ahmed Tinubu, wannan cin mutunci ne ma ka turo mana wai mai magana da yawunka. Ka fito ka addressing issues ɗin nan kamar yadda kake saka video kake addressing 'yan Najeriya. Wannan ba ƙaramin issue ba ne. Mutum yana haka yana haka a cikin baro aka ɗaga shi, yana haka yana haka, suka wulla shi cikin wuta, suka babbaka shi. Kafiran banza, kafiran wofi, arna. Musulman mu za ku yi haka? Na rantsa da girman Allah mun fi ƙarfin wannan wulaƙancin a gurin ku. Matsiyata kawai ma irin ku, wa'inda ba ku da addini, arna, kafirai, kafiran banza, kafiran wofi. Musulunci mu da muke yin sa muna yin sa ne da zuciya. Na rantsa da girman Allah. Kar a kawo abin da zai tayar da yamutsin abin addini. Muna kiran gwamnati kar ta kawo abin da zai tayar da yamutsin addini a cikin Najeriya. Najeriya mu a hankalin mu a kwance yake ƙwarai da gaske ɓangaren abin da ya danganci addini. Amma idan aka ce fa matsalar addini za ta shigo cikin Najeriya, na rantse da Allah ba issue ba ne ba mai ƙarami, babban issue ne. Kuma na rantse da girman Allah mu da muke musulmai, ku sani mu ba matsorata ba ne ba. Na rantse da girman Allah, rayuwar ba wani abu ce ba inda akan addinin mu ne. Na rantse da Allah raina fansa ne akan addini na, wallahi alazim. Ya kamata ku gane wannan abin. Muna kira ne da babban murya, muna kira da babban murya a ɗau mataki, a ɗau mataki, a ɗau mataki akan wannan abin da aka yi wa ƴan uwanmu.
Shi.
Already akwai wani ɗan okada da ya zo ya ga lokacin da aka fara sako da mutanen, ya rugo da gudu, ya zo ya samu mu a ofis da ni da ciyaman. Sai ya ce mana akwai matsala fa. Ya ga wani Dangote, yan bijilanti sun tare shi, suna sauke mutane akan motar shi. Ya san halin su, yanzu ƙarshe wani wulakanci za su yi musu a gurin. Sai na ce ma ciyaman, na ce to ni bari na je gurin, kai ka kira DPO ka sanar mishi ga abin da yake faruwa, bari na isa gun don na ba su information. Wallahi ko da na zo wannan gurin, na samu already su sun wuce da su station, motar an faffasa ta, sun fito da mutanenmu. Ina tsaye a gurin da itace da adda da dutse, dukan mutane kawai suke, suna dukan mutane. Ko da na iso gurin ma sun kashe kusan wajen mutum uku.
Wai ba a kira police station bane ma?
Ba an ta kiran police, ba su daga waya ba.
DPO ma bai daga ba.
An ta dama ni abin da nake zargi kamar sun shirya abin ne yawa, saboda abin da yasa na ce kamar sun shirya, saboda kwana 2 kafin a yi wannan abin, 'yan sanda sun shigo mana cikin kasuwa nan, babu izini, ba sanayya, ba komai, suka zo suka dinga ɓaɓɓalla ƙofofin mutane, suna ɗiban kuɗi da wayoyi da gatari.
An zo an yi